Ranar Asabar da misalin hantsi, muka koro shanunmu muka tafi kiwo a daji. Muna cikin kiwo da misalin ƙarfe 2 na rana, sai hadari ya haɗu, aka fara ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Muka laɓe a gindin itace, dabbobinmu suna ta kiwonsu. Bayan sa'o'i 4 muka kama hanya, sai muka lura ba shanu guda biyu. Na ce da ƙanina, "Kora shanun zuwa gida, ni kuma zan je na nemo sauran." Daba ya kama hanya zuwa gida, ni kuma na kama hanyar nemo sauran shanun. Ina cikin daji har dare ya yi, na kasa gane hanyar gida, ga kuma ruwan sama yana ta zuba. Daga ƙarshe na yanke shawarar hawa saman itace na kwanta. Haka dai na sha kwanciya har asubar fari, sannan na kama hanya zuwa gida. Na gane hanyar da ƙyar, na samu na isa gida. Ina isa gida, na ga ko'ina a wargaje. Ina shiga ɗakin inna, na sa ƙafa a ciki, sai na ji ruwa. Na aza ruwa ne ya yi mana ɓarna ma. Ina saka hannuna, sai na ga ashe jini ne. Duk illahirin rigarmu an ƙona ta. Dabbobinmu duk kwance a mace, an soke su da wuƙa ko kuma an sare su da adda. Tun da aka haife ni ban taɓa ganin tashin hankali kamar haka ba. Na yi wani irin ihu mai ƙarfi, nan take na faɗi. Na buɗe idona a asibiti. Ina kwance nake jin wasu suna faɗin, "Likita ya yi tafiya." Duk illahirin wanda aka kawo saboda zubar jini a jikinsu duk sun mutu don babu jini. Wani yana kwance kusa da ni a waje a kan tabarma. Sai ga maciji ya fito daga daji ya sare shi. Nan take na zabura na zauna, kafin ka ce kwabo ya ce ga duniyar kuna. Duk illahirin zuri'armu ni kaɗai na rayu. Na rasa yadda zan yi a rayuwata. Haka na dawo cikin gari da zama, ina kwana a tasha. Tun daga wannan ranar zuciyata ta bushe. Na haɗu da wasu mutane, na fara yin ta'addancin garkuwa da mutane. Ba tausayi ko na misƙala zarratin a zuciyata. A kwanakin sallah ƙarama ne muka yi garkuwa da wasu mutane da kuma wasu 'yan mata biyu. Mun ɗauki 'yan matan ne lokacin da ake wasan dawakai a ƙofar fadar garin, bayan an ƙare wasa akan hanyarsu ta komawa gida. Ba mu kira iyayensu ba har sai bayan mako 2, don muna karɓar kuɗin fansar wasu mutanen. Wata ran na dawo daga cikin gari, sai na tarar da Maryam a zaune, ƙanwarta kuma tana kwance akan cinyarta, hawaye a idonta shar shar. Da ganina sai ta fara goge hawayenta. Na kawo abinci na ajiye musu. Kwanansu 2 ba a ba su abinci ba. Zan fita kenan sai ƙanwar ta riƙe min ƙafa ta ce da ni, "Don Allah ka cece mu." Tana kuka tana cewa, "Mu marayu ne." Na ɗaga bindiga zan buge ta, sai na ji kamar muryar ƙanwata marigayiya. Nan take tausayinta ya kama ni. Na sa hannuna na cire hannunta a ƙafata. Na rufe su na fice. Mun yi mun yi iyayensu su kawo kuɗin fansarsu, suna ta yin wasa da hankalinmu. Rana ɗaya oganmu ya ce, "Idan har ba a fanshi 'yan matan nan biyu ba, za mu kashe su." A ranar da ake murna zan yi musu yankan rago na tura wa iyayensu bidiyon su gani. Ha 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 ha. Muka kwashe da dariya. Bayan an ɗauki kwanaki muna garkuwa da 'yan matan nan, Na dawo inda muke kwana. Duk na gaji. Bayan na ɗauki wani lokaci mai tsayi ina kwance, sai na ji uwata tana tashi na daga bacci. Babban abin da ya bani mamaki shine yadda na farka kuma nake mata magana cewa, "Me kike buƙata?" Amma ita kwata-kwata ba ta jin maganar da nake mata. Bayan mintuna kaɗan ta dawo ta sake tashi na, amma ita sam bata ji abin da nake faɗi ba. Can sai na ji ta saka ihu, duka ‘yan uwana suka taru suna kuka. Sai ga likita ya zo yana gwada jikina. Na ce mishi, "Me kake buƙata?" Amma samsam baya jina. Sai na ji likita yana cewa, "Ya mutu." Can sai na ga ana yi min wanka, aka saka min likafani, aka saka ni a makara, aka yi min sallah. Ina ta cewa, "Liman, ban mutu ba, liman, ban mutu ba," amma sam baya jina. Suka ɗauke ni sai makabarta, aka sa ni a rami. Abin mamaki, duk maganar da nake yi ba wanda yake jina. Ina ta cewa, "Kada ku binne ni, kada ku binne ni," amma ba wanda ya kula ni. Bayan sun gama zuba mini ƙasa, sai na tuna da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce, lallai mamaci yana jin takun takalman mutane idan suka juya za su fita daga makabarta. Sai ni ma na riƙa jin takun takalman su a lokacin da suka juya suka bar ni a cikin kabari. Bayan nan sai na ji ƙasa ta fara buɗewa, can kuma ta matse ni. Kai, zafin dai baya misaltuwa. Kusan sau uku ƙasa tana matse ni, duk jikina ya galabaita. Can kuma sai ga wasu mutane su biyu, ɗaya daga cikinsu ya tsaya a kusa da kaina, ɗaya kuma ya tsaya a kusa da ƙafafuwana. Suna ta yi min tambayoyi, amma abin mamaki, duk tambayar da suka yi min babu ɗaya da na amsa. Sai kuɗin fansar mutane ne yake ta zuwa a raina da kuma miliyoyin da muka amsa a hannun mutane. Can sai na ga an sa wani ƙaton kulki an dake ni da shi, duka mai tsanani. Sai da na nutse cikin ƙasa, sa'annan ƙasar ta amayar da ni. Nan fa na saki baki na kwara ihu, ihun da ya tayar da duk wanda yake bacci a wannan ɗakin. Gumi yana ta zuba daga kaina, duk jikina ya biya jiƙe jagab, na tashi a firgice. Tun daga wannan lokacin, tunanina ya sauya, na kasa gaya wa ‘yan uwana da muke ta'addanci da su wannan mafarkin. Washe gari da safe na tashi da wani ƙuduri a zuciyata na yadda zan yi na kuɓutar da waɗannan matan biyu kuma na san yadda zan bar wannan ƙungiyar. A ranar babbar sallah ne da misalin ƙarfe 5 na asuba na zo na kuɓutar da matan. Da misalin ƙarfe 8 na safe sai ga shugabanmu ya zo. Ya nufi ɗakin 'yan matan, sai gabana ya faɗi ras. Yana buɗe ƙofar sai ya ga tagar a buɗe ba 'yan matan. Duk ya fusata ya fara faɗa. Can faɗa ya kaure a tsakaninmu, aka fara harbe-harbe. Ashe 'yan sanda sun fito patrol, sai suka mai da martani. Nan take aka kashe oganmu da illahirin waɗanda ke gurin. Ni kaɗai na rage, ni kuma na tashi da harbin harsashi a duka ƙafafuwana. 'Yan sanda suka ɗauke ni suka tafi da ni ofishinsu. Bayan kwanaki kaɗan a asibiti, na samu sauƙi aka kai ni gidan yari. Na sami kimanin shekara 2.5. Wata ran ina kwance a kan gado ina karanta Alƙur'ani mai tsarki. Sai ga kiran wani ma'aikacin kurkuku. Yana kira na, na ce lafiya? Ya ce lafiya ƙalau, wasu mutane ne suka zo gunka. Na ce ba ni da kowa, ina jin kuskure aka samu. Ya ce a'a, kai fa ake kira.
Na tashi na nufi ɗakin ziyara. Aka nuna min waɗanda suke son ganina. Ko da na isa sai na tarar da Maryam ce da wani. Ina ganinta sai hawaye ke ta zuba a idona. Ta ce, "Ni ce Maryam, wacce ka cece mu, wannan kuma lauya ne." Haka dai Maryam ta tsaya akan maganar har na sami 'yanci.